Jama'a maza da mata masu kallon da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 2 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Agustan shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da wani batu mai mahimmancin gaske sosai, shine jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai guda bakwai, dukkansu garde nationale ne da a cikin hannuwan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Muna kira da babban murya zuwa ga 'yan lahiran ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu ci gaba da saka su cikin addu'a, mu bar mance su. Suna da iyali, suna da 'ya'ya, suna da dangi, kuma mutane ne waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu kacokam domin ba da kariya ta musamman ga ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka, gami da al'ummata da kuma dukiyoyinsu. Allah ya kuɓutar da su, ya hiddo su lami lahiya. Saboda ko ba komi, ai mun ga diplomasiya ga ta nan tana ta aikin nata, nan da can ana sako mutane da yawa. Inda ai mun ga ƙasar Togo an ce ita ta sa baki wanda ya yi sanadiyar sallamo sojojin ƙasar Mali da yawansu ya kai 82 ta hanyar yin musayarsu da jami'in tsaro guda na ƙungiyar awaran Azawak da ake kira da suna Fula, wanda ya daɗe cikin hannun waɗanga su sojoji na ƙungiya ta CNSP. Shine aka sallama aka miƙa shi hannun ƙungiyar Fula, su kuma ƙungiyar Fula suka sallamo jami'in tsaro 82. Akan wani batu shi ma irin na sasantawa, ƙasar Maroko ce ta shiga tsakani ta hanyar sallamo jami'in ƙasar Faransa da ke cikin hannun gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali, duk da cewa an yanke mai hukuncin zama gidan yari na tsawon shekaru 20. Negotiation ta yi aikinta, yanzu gashi na an sallamo shi. Sannan kuma a gefe guda, ɓangaren da ke riƙe da kudancin ƙasar Libya ƙarƙashin jagorancin Marshal Haftar, su suka saka baki suka sasanta da ƙungiyar ta'adda ta EEGS akan batun sallamo ba American nan, wanda idan ba ku manta ba, dududu bai wuce nisan mita 150 ba da fadar shugaban ƙasar mu ta Nijar, aka zo aka sace shi a babban birnin Yamai. To shi ma an sallamo shi. Amma abin da ke gaban mamaki, an iya sako waɗanga mutane, amma in aka yi zancen a sallamo mutanen da ake garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, a sahun gaba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi. Akwai minista Hamma Adamu Sule da Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiya ta Alternative. Akwai kuma 'yan jarida da dama. To su in an yi batunsu sai a ce a'a, sai 'yan sujet très compliqué, abin da ke nuna cewa a game da wannan lamari komi mai iya faruwa ne, batutuwa ne masu cike da tumƙa da walwalewa. Yanzu dai ga ta nan kuna gani ga hili ƙarara, mutanen da ba a yi zato balantana tsammanin cewa an iya saka baki a sallamo su da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ga suna ana ta musanyen fursunoni. In dai an ce ma akwai dola, to kowa ya san lambar kowa, kowa yana iya kiran kowa, kowa na iya saurara ma kowa. Dala madaddalan magana, a saka ku cikin lamari a daddale duk wata ƙaramin magana. A wani batu kuma na daban, a ranakun 11 zuwa 12 ga watan Agustan nan da muke ciki, wasu garuruwa da ke a cikin jihar Maraɗi, mazamna cikinsu hankalinsu duk ya tashi sakamakon kutsen da 'yan ta'adda ke yi su kwashe musu busashe, wanda kuma ya yi musu gardama su bindige shi. Haka al'amarin ya kasance a garuruwan Kulatawa, garin Nanaya da kuma garin Ila da ke cikin gundumar Gidan Rumji. Abin da ya tilasta ma mazamna su waɗannan garuruwa yin hijira a cikin wani yanki da ake kira da suna Gidan Alkali. Sai kuma wani batu shi ma a diflomasiyance da ke ci gaba da tayar da ƙura, shi ne bece gatarin yaƙi da Cani ya yi tsakanin shi da uwa mai ba da mama, makwabciyar ƙasarmu tarayyar Najeriya. Saboda dai cikin kwanan nan an ga gidan radiyo da talabijin farfaganda da ake kira da suna RTN da kuma kamfanin jarida na gwamnati ONAP sun tada jiyoyin wuya ta hanyar gabatar da sharhuhuka iri-iri kala-kala ana ga zagin mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Ba don komi ba sai cewar da ya yi tashe-tashen hankula da taɓarɓarewar tsaro da ke da kwai cikin ƙasashe uku na ƙungiyar AES shi ke ƙara haddasa taɓarɓarewar lamarin tsaro a cikin ƙasar shi ta tarayyar Najeriya. Saboda ya kafa hujjar cewa su waɗanga ƙasashe ba su iya maganin abin da ke faruwa cikin ƙasashen nasu. Kasancewar duka gumagumman shugabannin 'yan ta'adda suna girke a cikin ƙasar Mali. Kuma cikin ƙasar mu ta Nijar ma, idan ba ku manta ba, lokaci zuwa lokaci in Cani ya fito yana yin gata na Faransa Faransa, yana faɗi da babban murya cewa ya san inda 'yan ta'adda suke a yankin nan na kan iyaka uku wajen Park W, har ma yana gayan adadinsu. To kuma ba ɓoyayyen abu ba ne, cikin jihar Dosso ma akwai garuruwa daban-daban da sannu a hankali wajejen Junju da kewayen nan har kama zuwa wajen Gaya, an ce fa 'yan ta'adda suna nan suna ƙara yin ƙarfi domin sun fara yin sansani. Haka abin yake cikin jihar Tawa wajejen su Alelan nan da Bazaga. To wagga magana da Tinubu ya yi guda ɗaya ƙwalan ƙwal, duk da share lokacin da Cani ya yi yana gaya mai babbaƙun maganganu irin yadda ya ga dama. Magana irin ta rainin wayo wacce Cani bai gai ba akan shugaban makwabciyar ƙasar mu tarayyar Najeriya. Kai an yi wani lokaci ma mambobi na ƙungiya ta CNSP suka taru a wurin nan da ake kira dandalin fahimtar juna, Place de la Concertation, bakin Assemblée, wacce yanzu aka maida ta a ci a sha ruwa a tashi a wace. Sai a zo da hoton Tinubu ko kuma wani yaro ya shiga irin ta shi Tinubun, ana nuna kalaman ɓatanci a kan shi. Amma da ɗai tarayyar Najeriya da shugabanninta ba su taɓa mai da martani ba. Amma wagga magana da ke buƙatar nazari da mai girma Ahmad Bola Tinubu ya yi, marmakin a zamna a yi karatun ta natsu. Su ƙasashen na ƙungiyar AES su zamna su dibi kansu, su gani shin menene ya kamata a ce sun yi domin taka ma ta'addancin birkin da suke ci gaba da yin kwabai da shi, alhali ba shine abin da ya kawo su, sata ce suke ta yi suna ƙarawa, abin gashi nan ga hili ƙarar kowa ya san shi. Sun mai da hankalin su kacokam wajen aikata ramuwar gayya, murƙushe duk wani wanda baya da ra'ayi irin nasu. A gefe guda kuma ta'addanci yana ta wanzuwa, yana ta mamaya a cikin ƙasashen nasu, abin kuma har ya fara watsuwa a cikin ƙasashen makwabta. Marmakin a ɗauki mataki, a'a, shine yanzu sai aka sa RTN da ONAP suna ga zagin Tinubu. Alhali abin da 'yan ƙasa da dama ba su sani ba shine inda Tinubu yana da ra'ayi irin na Cani ta hanyar mai da martani cikin fushi, to da yanzu al'amurra sun ɗauki wani sabon salo. Saboda ko ba komi, duk zabure-zaburen ga da Cani ke yi, yana yawo da hankalin jahilai, yana ce musu ai souveraineté retrouvée, ƙasar mu ta samu 'yancin kanta, ƙarya ce, magana banza da wofi ce. Saboda in yau tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin hana shigowar man fetur kinta da kuma man jirgi da ake kira da suna kérosène, to ko nan da can su waɗanga mambobi na ƙungiya ta CNSP babu wanda za a iya zuwa saboda jirgin su baya tashi sam-sam. In Najeriya ta hana man jirgi, magana ta riga ya ta lalace. Man fetur ba ɓoyayyen al'amari ba ne, tsawon wata da watanni man Najeriya shine ake dépannage da shi. Kashi biyu daga cikin uku na wutar lantarkin da ake amfani da ita cikin ƙasar mu ta Nijar daga makwabciya tarayyar Najeriya take zauwa. To alhamdulillahi, kasancewar mai daraja Bola Ahmad Tinubu Lattijo ne wanda ke da hankali gami da tunani, yana da hangen nesa. Talakawan ƙasar mu ta Nijar ne yake tausaya ma. Kenan in Cani na da matsala, shi Tinubu babu yadda za a yi ya bi hushin zuciya ya ɗauki mataki irin na ba sani ba sabo akan ƙasar mu mai albarka. Sai mu ce mun gode mai girma Bola Ahmad Tinubu da baka biye ma Cani, shi kaɗai ka kiɗin shi, shi ka rawar shi, saboda ba ya tausan Nijar gami da al'ummata, shi ba abin da ya sha mai kai. Kwadamniya ce yake nan yana ta yi yana ƙarawa. Marmakin shi da ruwan shi ba su ishe shi wanka ba, ya yi gurmaɗe ya tashi. A'a, sai yana nan yana ta yin ɓaɓatu. Shi ba ya da ma masaniyar cewa saura ƙirs an ƙulla musu tuggu da makirci akan abin da ya kawo su, shine arzikin man fetur, kalanzir ya hi mutum. Ce ni kai ba a sa hannu akan wani PV ba wanda aka yi wani zama tsakanin CNCP da Soraz da kuma ma'aikatar Sonidep, inda ba mu hito muka ce muku hattara ba, da yanzu cikin wani hali ake ciki, da tun yaushe Shunuwa sun gama da ku. Mu mun yi hakan ne domin son ƙasanmu mai albarka. Kuma alhamdulillahi, ai gashi nan an taro matsalar, saboda hana muku satar dukiyar ƙasar mu ta Nijar ku sa cikin aljihu, shine yasa muke cewa a tare a tare. Amma duk da haka, ai ko yanzu kun sace dukiyar ƙasar mu ta Nijar. To yanzu dai gashi nan abu kamar wasa, ƙaramar magana tana son ta zama babba. Congrès Américain, majalisar wakilai ta ƙasar Amerika, hajiya babba. Ta bakin wani ɗan majalisar wakilai da ya tura wata wasiƙa a ranar 12 ga watan Agustan nan da ta wuce zuwa ga shugaba na Congrès Américain, yana mai kwaɗi da babban murya cewa ga shirin abubuwan da ke faruwa a yankin Sahel cikin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar. Ya ce an kama 'yan jarida, an kama 'yan siyasa, an rushe jam'iyyun siyasa, ana riƙe da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da shi da mai ɗakin shi ba bisa ka'ida. Yana mai jan hankali ga shugaban majalisa akan cewa Amurka ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki ta gindaya sharuɗa. Shin su ma hitawa za a yi a zazzage su? In a zazzage Amurkawa sun ji mure mazagin da aka yi ma ƙungiyar tarayyar Turai, ko kuma a'a, su ba su ɗaukar walaƙanci? Saboda sun ce dole tilas za su ɗauki matakin sai an komo akan tafarkin demokaradiyya cikin ƙasashen uku, kuma sai an tsayar da doka da oda, sai an girmama haƙƙin ɗan adam, ko a so ko a ƙiya. Dandan dandan dandan. Sai a kasance tare da mu cikin shirinmu na gobe idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.